Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da magana mai girma, shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shelanta ƙara adadin sojojin Amurka a Poland, inda ya ce zai tura sojojin Amurka, aƙalla sojoji 5,000 za su tafi Poland yanzu haka. Wannan magana ta Donald Trump ta ɗauki hankali, ta kuma janyo ruɗani, ta janyo suka ga shi kansa Trump, ya aikin tufka da warwara. Kwanan nan kuna da masaniya, ko da ke zan ce kowa ba, amma waɗanda suke biyan labarai sun ganda aka yi ta taɓurza, inda Donald Trump ya shelanta cewa zai rage sojojin Amurka daga yankin Turai. Ma'ana zai rage yawan sojojinsa, wanda a maganar da ake a yanzu a Jamus kaɗai akwai sojojin Amurka tsakanin 35,000 zuwa daga tsakanin 30,000 zuwa 30,000 da daga tsakanin 35,000 zuwa 36,000, waɗanda sun haɗa da sojojin sama da sojojin ƙasa da sojoji masu sarrafa makamai masu linzami da sojoji waɗanda suka ƙware wajen iya shirya yaƙi da sojoji waɗanda suka ƙware wajen sarrafa makamai masu linzami, banda jiragen yaƙi da kayayyakin yaƙi kala-kala suka haɗa da jirage marasa matuƙa, makamai masu linzami, jiragen ruwa da sauransu. Wannan adadi da Amurka ta ba da shine kasanta na tallafin da za ta ba wa ƙungiyar tsaro ta NATO a Jamus, wacce Jamus ta zama ita ce babbar cibiyar tsaro ta ƙungiyar tsaro ta NATO a halin yanzu. To sai dai Donald Trump ya yi wasu maganganu game da sojojin Amurka a Turai ma, farko dai a Jamus, na biyu kuma a Turai gaba ɗaya. A kwanakin baya ya ikirarin janye sojojin Amurka daga Jamus, inda ya ikirarin rage adadinsu daga baya. Wannan ya biyo bayan magana da shugaban Jamus ya yi game da Iran, game da Amurka, cewa ana wulaƙanta sojojin Amurka a Iran. Ma'ana Amurka, Irana suna wa sojojin Amurka kisan wulakanci, suna karya lagon tsaron su, suna nuna duniya iyakarsu. Waɗannan maganganun da shugaban ƙasar Jamus yayi ya taɓa zuciyar Donald Trump. Ya taɓa zuciyar Donald Trump. Donald Trump yana kallon wannan a matsayin wulaƙanta Amurka. Domin fasata game da wannan, sai barazanar janye sojojin Amurka daga Jamus, zai tura su Poland. Jamus tana daga yamma, Poland tana da gabas. Jamus tana yammacin Turai, Poland tana gabashin Turai. Da wannan magana da Donald Trump yayi, an kalle ta a matsayin fusata kawai. Ba alakanta ta da wani strategy na yaƙi ba, an kalla haka a matsayin jin haushin abin da ya masa. To ana nan kuma ma dai yaƙin Amurka da Iran mun san ya haifar da saɓani tsakanin su da Turai. Turawa ba su yadda sun shiga yaƙin ba. Da yawa, ko in ce ƙungiyar tsaro ta NATO a dunkule ba ta yadda ta sa hannu a cikin yaƙin ba ta kowace fuska. Ƙasashen Turai ba su yadda sun marawa Trump baya ba. Ba su yadda sun marawa Trump baya ba. Ƙungiyar da ake cewa Tarayyar Turai ba su yadda sun mara Trump. Duka sun ƙi yadda su sa hannu a cikin wannan yaƙi. Wannan ya fasata Trump. Trump yana cikin jin haushi. Lokaci guda Trump ɗin ya shelanta cewa za su rage adadin sojoji daga yankin Turai gaba ɗaya. Pete Hegseth, wato babban sakatare na tsaro na ƙasar Amurka, ya dakatar da runduna ta musamman ta Amurka. Sojoji ne masu hatsarin gaske wanda Amurka za ta tura zuwa yankin Turai domin taimakon Rasha da Ukraine. Kawai sai ya sa hannu ya soke wannan adadi na sojoji da za a tura, ya hana tafiyar gaba ɗaya. Ya fito fili kuma bai ji kunyar Turai ba, ya ce wannan martani ne ga Turawa game da ƙin taimaka musu da suka yi a Iran. Bana ba su biya musu buƙata ba, da haka ba za su biya musu bukatunsu ba. Kasancewar Amurka wannan yaƙin da take yi da Rasha, ma'ana taimakon Ukraine da take yi, tana yi ne don bukatun Turai kamar da take nunawa. Su ƙasashen Turai su suke da ra'ayi na janyo Ukraine cikin su, domin kasancewar Ukraine a cikin su zai fi bayuwa ga su samu tsaro daga Rasha, sannan zai fi bayuwa ga su karya lagon Rasha. Ita Amurka kamar tana taimaka musu ne domin alaƙar su ta tsaro da alaƙar su ta siyasa. Wannan shine abin da Amurka take gani, duk da yake ita ce mafi girman ƙasa a cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. To saɓanin su yayi tasiri matuƙa wajen Trump ɗin ya fito ya wannan sanarwa cewa za su janye sojojin Amurka daga Turai. To amma kuma ya sake abin mamaki, gogon naka yau ɗan nan da safe nake gani ya sanar da cewa za a sake tura sojojin Amurka akalla guda 5,000 yankin Turai domin a zuwa ƙasar Poland domin taimaka Ukraine. Ko da ke hakan ya haifar da tambayoyi, me yasa bai ce Jamus ba, ya ambaci Poland? Ƙasar Poland a yanzu kusan yanayi ya nuna cewa Amurka ta fara ɗauke hankalinta daga Jamus, ta fara mayar da hankalinta zuwa Poland. Akwai zace da ake yi na cewa Amurka na shirin tumɓuke cibiyar tsaro daga Jamus a mayar da Poland ta zama ita ce mafi girman cibiyar tsaro. Ko da yake a yanzu ana kallon wannan yunkurin da Trump yake wata dabara ce ta soji, domin kuwa Poland ita ce ƙasar da ta iyaka da Rasha. Ita ce ƙasar da ta iyaka da Rasha. Duk da yake Jamus ita ma tana kusa, kamar yadda muka faɗa muka ce Jamus tana gabashi, yayin da ita kuma Poland take a Jamus tana daga yamma.
Poland tana daga ina? Daga gabashi. To tunda haka ne, tunda Poland ce a gabas ta fi kusa da Rasha, kaga kenan akwai ainihin wato dabara ta soji da za ta sa Amurka ta ga cewa bari ta ƙara sojoji a Poland, ta ƙara tsaro a Poland don ta samar da me? Wato tsaro na kan iyaka. Kasancewar Poland ta yi iyaka da Rasha matuƙa ta yankin Kaliningrad. Banda yankin Kaliningrad da ta yi iyaka da Rasha, ta iyaka da Ukraine daga kudu maso gabas, daga kudu maso gabas. Haka zalika ta iyaka da Belarus daga arewa maso gabas kuma ma. Duka waɗannan ƙasashen su kuma sun iyaka da Rasha. Da aka ƙaro sojojin Amurka, sojojin NATO su dawo kusa da Poland, a su dawo cikin Poland da ƙara tsaro a Poland, yana nufin Trump ya ƙara tsaro akan iyaka. Ma'ana iyakar Rasha da Ukraine, ko mu ce iyakar Rasha da Turai gabaki ɗaya. Da haka akwai wani nau'i na bawa Turai garkuwa a wannan lokacin bayan ya ce za su rage sojoji a baya. To idan haka ne, me yasa Donald Trump ya ikirarin za su rage sojoji bayan yana da masaniyar cewa rage sojojin zai karya tsaron su? Ana ganin ya waɗannan magana ne domin cusa musu haushi da yi musu barazana, kuma wataƙila barazanar da yi sun cimma ta barazana su, hakan ya bayi ga sun cimma matsa, sun da ta ƙarƙashin ƙasa sun nemi sulhu da Trump, shi yasa Trump ɗin ya ce zai ƙara adadin waɗannan sojoji a yanzu. Idan za ku tuna, a kwanan nan muka yi wani shiri na musamman cewa Donald Trump ya sanar da janye manya-manyan jiragen yaƙin Amurka ɗaya har guda 11 samfurin Boeing C-17 Globemaster 3, waɗanda jirage ne da suka shahara wajen ɗaukar dako na sojoji da ɗaukar dako na manyan makamai masu hatsari. Ɗaya har guda 11 ce sun tashi daga yankin Gabas ta Tsakiya sun tafi Turai, kamar da nuna bidiyo. A lokacin mun yi fashin baki, mun yi nazarce-nazarce inda muka faɗi ra'ayoyi na masana. Wasu na zargin tsoron Iran ne, gudun kar Iran ta kai hari na ramo gayya a gurin, saboda Amurka tana shirin kaiwa Iran hari na musamman a wani lokacin bayan gargaɗin da ta yi. An zargi cewa ta janye su ne saboda hatsarin jiragen da tsadar su, kai musu hari zai zama to kamar lalata kadarorinta ne, shi yasa ta janye su daga yankin. Yayin da wasu suka yi hasashen akasin haka, daga cikin hasashen da suka yi ana kalla ka matsayin dabarar yaƙi, za a je a ƙaro musu shiri tunda jirage ne da dako na sojoji da makamai, za a je a ƙara lodo makamai da sojoji. Yayin da wata wani ɓangaren ake ganin ba wannan ba ne ba, wato Amurka za ta mai da su yankin Turai ne domin wata dabara ta soja a can, saboda ai rikicin ta ba iya nan ba ne. Ina ji a lokacin da muka wancan tsokacin ba mu ambaci wannan ba, amma ba shakka yana cikin abin da na so in faɗa na manta, domin yana ɗaya daga abin da na ji masana sun faɗa akan dalilin. To saboda haka yanzu ta bayyana mai da waɗancan jiragen akwai yiwuwar cewa za a mai da su ne Poland da nufin ƙara tsaro a yan iyakar Rasha. Wannan ya nuna cewa Amurka ta dawo da ƙarfi domin shiga cikin yaƙin ta da Rasha, ko kuma ta fara yi wa Rasha matsin lamba ta ƙara tsaro a iyaka tsakaninta da Ukraine. Wannan ko ya biyo bayan hari mafi muni da Rasha ta kai a sassan birnin Kiev na Ukraine ta haddasa mummunar ɓanna, ita ma Ukraine ɗin ta yi martani. Wataƙila a wannan lokacin Amurka na tsoron Rasha tana shirin kai wasu hare-hare masu muni, shi yasa ta matsar da ta ƙara adadin sojoji a wannan yanki da nufin ƙara razana Rasha don jefa tsoro a zuciyarta cewa akwai yiwuwar akwai shirin da NATO take mata da yadda yaƙi yana iya kaurewa a tsakaninsu. Haka ake ganin wato daga cikin dalilin ta ƙasar Amurka take shirin ƙara waɗannan wato sojoji a cikin Poland. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, Trump yana ta ƙoƙarin ya ƙara ƙarfin soji a Poland, ya ƙara yawan adadin sojoji da makamai a iyakar domin samar da tsaro na kan iyaka kamar da muka ambata muku. Sai dai ita Poland mece ce ribar da za ta ci? Sannan ita kuma ƙasar wato Germany da ake ɗauke sojojin ana rage adadin su ana da su Poland. In an kawo maimakon akai ta yanzu ana dawo da su Poland, wace irin asara za ta yi ta dalilin haka? Ba shakka Poland za ta ci gajiyar yawan sojoji a yankin ta hanyar ƙara tsaro a cikin ƙasarta. Yayin da ita kuma Germany za ta rasa cikakken tsaron da take samu a baya, domin rage sojojin yana rage tsaronta ne. Ko da yake shi dama Donald Trump tuntuni fa baya kallon Jamus a matsayin inda ya cancanta tsaro ya kasance, ba dan wai gurin strategically gurin yana buƙatar haka ba, a'a, sai dan me yanayin yadda gwamnatin Jamus take buƙatar take mu'amalantar su. Strategically gurin ya dace da ajiye sojoji domin zai ba da tsaro daga gabashin ƙasar, daga yammacin iyakar Rasha da Ukraine. Kamar yadda sawa a Poland zai ba da tsaro daga gabashi, sai zamanto an kiyaye Turai tun daga gabas har yamma. Tun daga gabashin ta har yamma an cika saka cikakken tsaro, ta yadda ƙungiyar tsaro ta NATO za ta zuba dakarunta daga waɗannan yankuna tsakanin wato ita Germany ɗin da Poland. Wannan zai fi bawa Rasha barazana sama da komai. To amma kuma duba da yanayin siyasa ta shugabancin ƙasar, Donald Trump ya jima yana sukar ƙasar Poland akan rashin kashewa sojoji kuɗi. Yana ganin ba iya ɗaukar nauyin sojojin NATO da ke cikin Germany ba, hatta sojojin tsaro na ƙasar Germany tana sakaci wajen kashe kuɗaɗe, saboda ta ci gajiyar tsaron da ta samu. Tana ganin tun daga sojojin NATO na ƙasashen duniya a cikin ƙasarta, Kamar ba sai ta kashe kuɗin soji domin samawa kanta cikakken tsaro ba. Da haka Trump yana mata wancan ƙyashin. Wannan yana cikin dalilan da suka sa yake janyo yake mayarwa cikin ƙasar Poland. Abin tambaya, shin Poland ta amince za ta kashe manyan kuɗaɗe ga sojojin tsaro wanda ƙasar Germany ta gajiya? Ga dukkan alamu Trump yana iya lissafi ya hango hakan, cewa su cimma matsaya da Poland za ta iya yin hakan. Ɗaya kenan. Yayin da ko da ba hakan, Trump yana iya yin hakan don yi wa ita Poland a ƙasar Germany tsurku, ya rage ƙarfinta saboda abin da yake ikirari. Sannan wasu na iya kallon hakan ma a matsayin wata dabara ce kawai ta yaƙi, zai riƙa sukar Germany, ba kya kaza, ba kya kaza, shi sa muka koma Poland. Amma a hakika suna so su shammaci Rasha ne, su fake da rikicin cikin gida, su ƙara ƙarfi a Poland, ta yanda wata ran kawai sai dai Rasha ta je an afka mata da ƙarfin da bata taɓa zato ba. Kusan ƙarfin da Ukraine take samu ba rasa alaƙa da irin wannan tanadin da Amurka take akan iyakar su. To sai dai ya rage na ita Poland ta faɗa cikin hatsari. Duk ƙasar da aka ce an kafa sansanoni na sojin Amurka a cikinta tana cikin hatsari tsakaninta da maƙiya Amurka. Amma da kuka cewa ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun faɗa cikin matsala sakamakon mai sansanonin sojin Amurka da Iran take kai musu hari. To fa ita ma Rasha yanzu tun daga Poland an ƙara ƙarfin tsaro, Rasha tana da masaniyar cewa me in za a kai mata har-hare, akwai yiwuwar cewa daga Poland ne za a iya samun wato kowane madadi da Ukraine za ta samu. Ɗaya kenan. Na biyu, ana iya kaiwa hari cikin Rasha daga cikin Poland. Wannan zai sa Rasha ta fusata, ta martani mai zafi a Poland. Da haka Poland tana cikin hatsari yanzu, za ta faɗa cikin rikici da Rasha makamancin wanda Ukraine take ciki. Da wannan nake cewa yanzu Rasha ta haɗa ƙasashe guda biyu a kusa da ita, Ukraine da ainihin wato Poland, duka za su zama manyan makiya waɗanda ga dukkan alamu Rasha za ta daki wannan, za ta daki wancan. Abin da ke ƙara ƙarfafa haka, wutar rikici ta so ta ruru, domin akwai zarge-zargen da ake cewa Rasha ta kai har a cikin Poland da wasu yankuna na ƙasashen da ke makwabtaka daga cikin ƙasashen NATO. Sun zargi haka, wanda wannan yake nuna cewa zaman doya da manja ya ƙara, wani ya isa zama dalilin da zai sa Amurka ta ƙara ƙarfin sojin ta a yankin. To in masu kallo, Allah muku rahama, duka wanda yana bamu wani sako shine akwai fargabar sake ruruwar wutar yaƙin Rasha da Ukraine a salo mafi muni, shine yaƙin ya tashi da kan Ukraine ya koma tsakanin mai Amurka da ƙungiyar tsaro, a tsakanin Rasha da ƙungiyar tsaro ta NATO. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.